So ya za a yi ka rage shan data a iPhone? Saboda mun riga mun san cewa iPhone, saboda abubuwan da suke sauri da wuri shine ke janyo kuma suke zuƙar data da wuri. Za ga yawanci in ka saka 1 gig babu nan da nan ta ƙare. So idan kai mai ƙaramin sub ne, saboda yawanci masu manyan sub ba su ramar irin wannan matsala ba. In kai mai ƙaramin sub ne, ka je kan setting, sai ka je wajen mobile data, sai ka je wajen mobile data setting, za ka ga yana kan 4G. Yana kan 4G, ka mai da 3G. Kana mai da 3G ma, za ka ga wannan VoLTE ɗin ya ɗauke. Wannan VoLTE ɗin shine asalin makura na shan data, wanda misali a ce ko da kana waya za ka iya amfani da data kai chatting. Kamar yadda ka sani, ko Android ne, idan ka ɗaga waya, ko da a ce network ɗinka yana 4G, zai dawo 3G saboda network ɗin zai ragu, saboda network ɗin kira da kake amfani da shi kenan. So amfanin wannan VoLTE ɗin shine lokacin da kake kira za ka iya amfani still da datan ka kana chatting ko kuma kana downloading ko wani abu makamancin haka. So idan ka mai da 3G, domin ya tabbatar maka da cewa ma ba za ka iya amfani da asalin ainihin zukar data ba, za ga wannan VoLTE ɗin ya ɗauke. So insha Allah za ka yi sub ɗinka na ɗan 2 gig, 3 gig, kuma za ka yana ɗan zuwa maka, yana maka sati kana tattala kana gurgurawa haka, saboda iPhone here tattala gaskiya barin ma idan mileage kai ka siya. In ka siya ta ne dama kai asalin mai kuɗin, to ba za ka damu da wani sub ko na ba. So wannan shine, Allah ya samu dace. In kana da wata tambaya kuma da danganci iPhone, ko kuma mai tambaya da ya danganci iPhone ko wani abu da yake so zai yi, zai iya ajiye a comment section. Insha Allah zuwa bidiyo na gaba ni ko sai in ɗauki comment din sai mana bayani kamar yadda yake haka.